Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa dai. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan. Idan ba ku manta ba, mun fara karanto muku littafin nan na Siyasa Ta mallakar Maman Teddy. To, ku dai kar ku manta ku ci gaba da mana subscribe da danna alamar ƙararrawar sadarwa. Hakan shine zai ƙarfafa mana gwiwa. Bismillahirrahmanirrahim. Siyasa Ta, babi na biyu. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a babin da ya wuce mun tsaya ne inda muke ce muku. Ita kam Ahyan duk wannan marin da rankwashin da ta sha ta kasa kuka. Sai danne ƙwallar idanuwan da take yi, domin ba ta son zubar da su wani abin ya kuma samun malamanta. Nan ne muka dakata babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Komawa ta ta zauna inda take. A hankali kamar an ce ta kalli can wurin bakin gate. Nan ta ga malamai da ɗalibai duka sun taru akan Malama Hadiza. Yayin da take jiyo ihun Malama Hadizan har inda take. Sai a wannan lokacin ne Ahyan ta fara kuka tana rayawa a zuciyarta da shi kenan ta shiga uku, wallahi ba ni ba ce. Ban mata komai ba, ƙaddarar Allah ne. Abin da take ta nanatawa kenan a zuciyarta ta hawaye yana bin saman kuncinta. Ita kan Malama Hadiza abin da ya faru shine, bayan ta bar Ahayan a tsaye, kai tsaye wurin gate ta nufa domin ta fita. Nan ta ji an ce mata, "Waye ya ce ki taɓa Ahayan?" Da sauri ta tsaya tana ware idanuwanta domin ta ga mai maganar, amma ba ta ga kowa ba. Hasali ma daga ita sai mai gadin makarantar. Basarwa ta ta ci gaba da tafiyar ta. Sai dai kafin ta yi aune ta fara jin ko ina na wurin yana amsawa da faɗin, "Ahayan, Ahayan, Ahayan." Ai tsoro ne ya kama Malama Hadiza wanda ya sa za ta tsala ihu. Sai kuma ta ji an datse mata baki haɗi da kama hannunta. Sai ji ta yi ruƙuƙuƙuƙuƙu rus. Ana karairaye hannunta kamar ba hannun mutum ba. Tamkar kara ake karyawa. Nan kuwa hannun Malama Hadiza ne. Ai Malama Hadiza ihu ta saki wanda cikin ƙanƙanin lokaci hankalinta ya gushe. Nan ne malamai suka yi saurin ɗaukar Malama Hadiza domin su wuce gidan marayu da ita. Domin a cikin gidan marayun har asibiti da likitoci masu kula da su akwai. Da fitarsu wajen makarantar ne su ma suka fara jin ana bin kumatunsu da mari. Ji kake fas, tas, ta ta tas. Ai saboda tsabar gigicewa ba su san lokacin da suka saki Malama Hadiza a ƙasa ba. Nan kowa ya ta kanshi ya fara gudu, aka bar Malama Hadiza a ƙasa tana ta juye-juye. A nan kuma wasu matasan samari ne masu jini a jika a zaune. A wannan ɓangaren kuwa 'yan jaridu ne damƙam a ƙofar wani gida sun tara wata mota. Ɗaya daga cikin 'yan jaridun ne ya fara aika tambaya ta hanyar faɗin, "Ranka shi daɗe, wannan shine karo na farko da shugaban ƙasarmu ya rasu. Kuma da mutuwarsa ba a yi kwanaki 3 ba a ce an tsaida sabon shugaban ƙasa. Wanda hakan ya janyo cece-kuce da yawa daga bakin mutane mabambanta. Duba da kallon BP Muhammad Arif Aruwa a wannan shekarar ne aka ƙaddamar da shi a matsayin mataimakin shugaban ƙasa. Kuma tuntuni ake cece-kuce a kan Muhammad Arif BP Aruwa. Duba da kallon da ake yi wa VP Muhammad Arif Aruwa a wannan shekarar ne aka ƙaddamar da shi a matsayin mataimakin shugaban ƙasa. Tuntuni ake cece-kuce a kan Muhammad Arif Aruwa cewar manyan ƙasa ne suka yi duba da yanayin shekarun matashin kuma da yanda yake zartar da aikinsa a kan kowane babba na ƙasar nan. Kwatsam kuma bayan mutuwar shugaban ƙasarmu wato Umaru na Gwando, sai manyan ƙasa da talakawa suka jiyo labarin cewar an tsaida Alhaji Muhammad Arif a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Wanda rabon da matashi mai shekarunsa ya tsaya a kan kujerar shugaban ƙasar Najeriya an ɗau shekaru. Domin zai kai kusan shekara 35 baya. Amma a yau sai ga Muhammad Arif babu zato babu tsammani. Tom kasancewar hakan ya sa Alhaji da Sa'a fitowa a matsayin abokin takarar shi. Kuma mutane da yawa na shakku a kan cewar ƙila da sa hannun BP Muhammad Arif a mutuwar shugaban ƙasa na Gwando. Tom, a matsayinka na aminin shi, me za ka iya cewa a kan waɗannan tambayoyin? Ɗan jaridar ya wulla wanda yake gaban shi tambayar.
Takaici ne ya cika zuciyar Mejo Abdulrahman Abdulrahim. A cikin zuciyar shi ya fara magana tare da faɗin, "Wato waɗannan mutanen har gida suka biyo ni suka yi cincirindo saboda kawai su ji abin da zan ce game da Arif." Katse tunanin zuciyar tashi Mejo ya yi, da sauri ya kalli wani soja da ya kasance a gefen shi. Wanda nan take sojan ya fahimci kallon da Mejo yake masa. Ai kuwa cikin sauri suka fara dakatar da 'yan jaridun nan da suka yunƙuro suna kiran "Yallaɓai, ranka shi daɗe, ranka shi daɗe." Mejo Abdulrahman bai bi ta kansu ba. Da sauri motocin suka fara shiga cikin wannan tanƙamemen gidan. Wanda tun daga farkonsa har ƙarshensa security ne har ta bayan gidan. A cikin gidan kuwa saurin miƙewa Hajiya Laila ta daga kwancen da take yi. Yayin da wasu 'yan mata biyu ke ƙasanta suna ƙwaƙule ta ta hanyar maɗigo. Wata kuma tana daga samanta tana shafa dukiyar fulaninta haɗi da sarrafa ta ta hanyar da ta san Hajiya ta fi so. Kuma wanda yake shiɗar da ita saboda daɗi. Ko a cikin wa'innan 'yan matan ƙoƙarin ganin faranta mata rai yake yi. Domin su ɗin sun kasance yaranta ne na musamman. Tana cikin gurnani da sauke numfashin daɗi ta fara jiyo ƙarar buɗe gate ɗin gidan nata na uku. Wanda sai a sannan ne ta farga da dawowar mai gidan nata. "Ya isa." Hajiya Laila ta yi maganar cikin gadara haɗi da saurin miƙewa ta mai da kayanta ta saka doguwar rigar jallabiya wadda kuɗinta ya kai ₦50,000 ko sama da haka. Kasancewar inda take a kan bene ne a cikin fat ɗin nata. Dalilin da ya sa ta yi saurin nufar bakin windo domin ta tabbatar da cewa da gaske mijin nata ne ya dawo. Mamaki ne ya kama ta ganin Mejo ya fito daga mota. Daga ganinsa kuma yana cikin ɓacin rai, hankalinsa ba a kwance yake ba. Saurin juyawa cikin ɗakin nata ta ganin ya nufo fat ɗin nata. Da azama ta kalli yaran nan nata ‘yan maɗigo ta ce musu, "Kun yi ƙoƙari sosai. Ku dakata a nan, Mejo ɗina ya dawo. Maybe ba za ku ji ni ba sai zuwa safiya, but anyway, I will be back." Tana faɗa musu hakan ta juya cike da takunta na isassun mata ta fara juya jikinta haɗi da nufar ƙofa. Bayan ta fita daga ɗakin, a hankali ta fara sauka daga benen zuwa cikin falo. Ba tare da ta dubi kowa ba ta nufi Mejo, fuskar ta ɗauke da fara'a tare da faɗin, "My dear." Ai kamun ta kai ƙarshen zancenta da sauri ya ɗago ya bi ta da kallon sama da ƙasa. Kallon wulaƙancin da ya saba mata ya ɗaga mata hannu haɗi da raɓa ta ya wuce. Turus Hajiya Laila ta yi cike da damuwa, amma ba wai damuwa akan yarfin da ya mata ba ne. A'a, dama ta riga da ta saba da hakan, domin ta san har ila yau bata samu masauki a zuciyar Mejo ba. A hankali ta sauke numfashi kana cike da takunta na manyan mata ta fara takawa isuwa falon da ya nufa. A wannan ɓangaren kuwa, wani matashi ne yake bin ammin shi da kallo yana jin wani irin nishaɗi yana tsatsafo masa. Cikin muryarsa mai daɗi a sarari ya furta cewa, "Ammi, ko da ina cikin ɓacin rai idan na ganki cikin kwanciyar hankali, sai na nemi ɓacin ran na rasa haɗi da damuwar tawa." Ya kai ƙarshen zancensa haɗi da takawa har izuwa amman take zaune a ƙasan wani kafet mai launin golden, wanda gefe da gefen kafet ɗin ya kasance tumtum ne a kai. Ni dai mai karanto muku labari binsa da kallo nai. Ganin irin kyawunsa da cikar kamalar haibarsa sai da na ƙara mutsutsuke idanuwa na. Da sauri na furta cewa, "Masha Allah, Allah ya yi halitta a wurin nan." Muhammad Arif kenan, kyakkyawan matashi wanda shekarunsa ba za su haura shekara 35 zuwa 40 ba. Yana da matsakaicin tsayi kuma shi ba mai jiki ba ne kuma ba mara jiki ba. Sai dai fari ne tas, yana da doguwar fuska, wanda kyakkyawan sajen shi ya ƙawata fuskar tashi. Sajen ya kwanta ya lif kamar yadda sumar kanshi yake. Yana da manyan idanuwa a wurwace wanda yake firgita 'yan mata da dama, ciki har da matar shi wato Hajiya Rahinat. Sanye yake wannan karan cikin shigar suit wa'inda suka amshi jikin shi suka yi mishi bala'in kyau. Cikin azama ya fara takawa izuwa ammin nashi ke zaune a kan wannan tumtum ɗin. Babu murmushi, babu maganar komai. Sai binsa da idanuwa kawai da take yi. A ɓangaren Rahina kuwa tsaki ta saki a cikin ranta, kana ita ma ta taka a hankali ta bi bayan shi. Takaicin duniya ya ishe ta. Domin ita a duniya abin da ta fi tsana shine ta ga Arif a gurin wannan taɓaɓɓiyar matar. Haka ta kuma jan tsaki a cikin zuciyarta haɗi da dallawa matar harara.
Ita kan matar bata san tana yi ba, domin Hausawa sun ce mai hankali ake yi wa abu har ya fahimta. A hankali ya ƙarasa gaban dattijuwar ya durƙusa a kan ƙafafuwansa ya riƙo hannun wannan dattijuwar wanda shekarunta za ta kai shekara 55 a duniya. Amina, ke ce rayuwata, ke ce farin cikina da komai. Ami, na dawo ki sa min albarka. A kullum addu'ar da kika saba min tun lokacin yarintata, ita ce take tafiyar da ni har izuwa yanzu. Muhammad Arif ya yi maganarsa cike da rauni haɗi da kallon fuskar Ammi. Ita kuwa tana nan a yanda take. Ita kuwa tana nan a yanda take a zaunen. Sanin cewar ba za ta taɓa mai magana ba. Hakan ya sa ya sunkuya haɗi da ɗora kanshi bisa cinyarta. Domin hakan ne kaɗai yake sawa ya ji sanyi a zuciyar shi, shi ma ya san cewar yana da mahaifiya kamar kowa. Kuma hakan ya saba mata ko da yaushe. Kamar kullum, ɗaga hannunta ta yi a hankali ta ɗora a kan sumar kan nashi tana shafawa tana kallon fuskar ɗan nata. So take ta masa magana amma ta kasa. A kullum iya abin da take iya yi masa kenan. A ɓangaren Muhammad Arif kuwa limshe idanuwan sai yana jin sanyi a zuciyar shi, yana ƙara jin son amman nashi a zuciyar tashi. Ɓangare ɗaya na zuciyar shi kuma yana gode wa Rahina da take kula masa da amman nashi sosai da sosai babu gajiyawa. A daidai wannan lokacin ne kuma sai ga 'yan aikin Hajiya Rahinat. Kowacce ɗauke da tray wanda yake ɗauke da different dishes. A saman kafet ɗin suka fara jerawa. Bayan sun kammala suka bar falon. Hajiya Rahina tana ganin 'yan aikin sun bar falon a cikin ranta ta ce, "Ok, dama da ita zai ci abincin kenan? Tabɗi can, lalle har yanzu da akwai sauran aiki a gabana." Da kai ƙarshen zancen nata har yanzu tana tsaye ba ta zauna ba. Shi kuwa Arif bai juya ya kalli Hajiya Rahina ba. Da kanshi ya fara zuba wa Ammi abinci a plate, kana ya zuba mata ruwan roba a wani glass. Saboda haka ya saba mata koyaushe. Ruwan ya fara kaiwa bakinta, ai kuwa da sauri ta hau kwankwaɗa. Domin rabanta da shan ruwa ko cin wani abu tun ranar da Arif ya bar gidan. Yau tsawon kwana 2 kenan. Saboda Rahinat ta hana kowa ya shiga falon nata. A cewarta ta mutu, hankalin mijinta ya dawo wurinta ita ɗaya. Hakan ya sa Ammun ko wanka ba ta yi domin babu mai taimaka mata hatta abinci. A hankali Arif ya fara bata abincin wanda ya kasance tuwo ne miyar agushi da ganda. Ganin yadda Ammi take cin tuwon ya bashi mamaki matuƙa. Domin ya san Ammin nashi a kullum sai da ƙyar take iya cin abinci. Amma yau da sauri-sauri take amsar abincin, jikinta har rawa yake yi. Ita kuwa Rahina tana daga tsayin da take ta taɓa baki cikin kisa da makirci ta ce masa, "Baby, ka ga yadda Ammi ke cin tuwon nan? Kuma ban daɗe da gama bata farfesu ba." Hajiya Rahina ta kai ƙarshen zancen tana kallonsa. Arif bai tanka mata ba, domin muskili ne na bugawa a jarida. Sanin hakan ya sa Hajiya Rahina ta ci gaba da faɗin, kila ta ji daɗin tuwon ne sosai. Da kai ƙarshen zancen tana zuba masa ido. Sai da Arif ya ɗibi 'yan sakanni a hankali ya ce mata, "Tabbas, saboda haka, wadda ta wa Ammi wannan girkin ai mata kyautar ban girma." Arif ya kai ƙarshen zancen ba tare da ya juyo ya kalli Rahinat ba. Ita kuwa Rahinat murmushin takaici ta saki kana ta danna haushinta ta ce masa, "Oke, yanzu kuwa." Ta kai ƙarshen zancen tana wulla masa harara ta gefen ido. A ɓangaren Arif kuwa ci gaba da bawa Ammi abincin yayi. A daidai lokacin ne kuma ta fara shashsheka kuka, hawaye yana wanke fuskarta. Cikin tashin hankali ya dira kwanon abincin ya yo kanta tare da faɗin, "Ami, Ami." Ya kira sunanta cikin rawan murya saboda yana son ya san menene ya sa ta kukan. Kamin ya yi magana ta fara nuna ɗan yatsanta akan TV ɗin da ke maƙale a falon tana nuna mutumin da ke ciki yana magana. Ai da sauri suka bi hannunta da kallo, nan take idanuwansu ya sauka akan Honorable da Sa'a. Wanda a da a baya sunan da Arif yake amsawa kenan. Ai kuwa Rahina tana ganin hakan ta ja tsaki can ƙasan maƙoshinta. Sai kuma ta juya ta fice daga falon tana nunawa kamar ma bata san abin da Ammin take yi ba. To fa, ko yaya abin zai kasance? Me yasa Ammin shi ke nuna Honorable da Sa'a? Me kuma ya samu Ammi? Ina nufin wannan lalura ne ke ɗawainiya da wannan kyakkyawar dattijuwar. Sannan kuma wace a hayan?
To, domin sanin waɗannan duk tambayoyin, ku dai ku kasance a Taskar Nishaɗi, masu sauraron mu. Ta haka ne kaɗai za ku samu ci gaban wannan labarin, ko kuma in ce muku ci gaban waɗannan tambayoyin. Ni dai fata na a koda yaushe comment da liking da sharing ɗinku shine ƙwarin gwiwata. Ni ce da taku a koda yaushe Shamsiya Salihu Sharif mai Taskar Nishaɗi nake cewa bye bye, mun gode.